Dan Allah Hajiya, dan Allah Alhaji, ku taimaka min ku haɗa ni da Ummi. Wallahi daga jiya zuwa yau na fahimci ina matuƙar ƙaunar Ummi. Ba zan iya rayuwa babu ita ba.
Mugu, ina Ummi?
Ban fahimta ba, me kike ne?
Ka fi kowa sanin inda yarinyar nan take, don haka ka yi gaggawan fitar min da yarinyar nan kada ranka ya ɓaci.
Ya ta tilo ta ɓace, gashi sarki na ma yana asibiti.
Wace ce ke? Ku daina azabtar da ni haka, in kashe ni za ku yi kawai ku kashe ni.
Kar ki damu, ni ba muguwa ba ce ba, sannan kuma ba zan kashe ki ba, amma ki sani duk abin da ya faru da ke mijinki ne ya ja miki.
Na Sadi take, ya kamata mu nemo duk inda Sadi take.
An yi Sadiya ta ɗauki Ummi.
Ɗayan na wurin ASP, za su binciko ne take.
Alhaji, wace ce za a binciko?
Wacce muke zargi sace Ummi.
Ta yaya aka gane cewa ita ce ta sace Ummi?
Muktar, ka santa ne?
Na tsane shi. Muktar ya cuce ni, ya yaudare ni, ya ci amanata. Muktar ya yi min ciki. Sanadiyan haka ne iyayena suka kore ni daga gida. Ki sanya ake jin zafin rabuwa da iyaye kuwa?
Sunana Hamza, ni ne saurayin matarka.
Akan Mukutar ba abin da ba zan iya yi ba.
A matsayinki na karuwarsa,